Muna begen faɗakarwar, muna danganta da cewa wannan abun shi annabi yake yi. Dan ma haka muna kaddara cewa yabo muke, tunda halin annabi muke faɗa. Sai mutane waɗansu suke ɗan challenge, kamar wani guri da na ce ya shugabantar da manya-manya suka yi hukunci da gaskiya kuma suka riƙe Allah ɗaya. Ko ga su yau kamar ba a yi ba. Wai sai aka ce ya zan ce kamar ba a yi ba, ya zan ce musu wai sun yi abu kamar ba su yi ba.
To suwa kake nufi manya-manya?
Ina nufin sahabatu wanda manzon Allah ya bar musuluncin a hannunsu, kuma wai ake cewa na ce kamar ba su yi ba. Na ce ai kuma kamar ba su yi din ba. Kuma wani abu da zai baka mamaki, ita waƙar Rayuwa Tana Faruwa waƙa ce gaba ɗaya baitukanta ba su fi guda 13 ba.
Gaba ɗaya.
Batta da tsayi, kuma ɗangonta gaba ɗaya bai fi ɗango biyar ba ko huɗu. Dole a sauke ka ko ka sauka a sake baiwa wani, to in ma ba haka ba mutuwa ba ta ƙyala wani dan wani, za ka mace kamar ba a yi ba.
Ina waƙar Rayuwa ta kai ka?
Ba inda ta kai ni.
Kamar ya
Ina nan a Ƙofar Wambai.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Farko dai sunana Zakari Yusuf Mai Rayuwa, Ƙofar Wambai, Malafa.
Wani saƙo kake aika al'umma?
Eh, saƙon faɗakarwa na fi aikawa gaskiya, da kuma saƙon da zai raya zuciya da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma na faɗakarwa, kamar ka ɗau wani sashi a rayuwa wanda yake yana da alaƙa da mutane, sai ka yi saƙonka ka rubuta a cikin waƙa, sai ka aika cikin al'umma.
Misali?
Shi haka nake yi.
Ta wace iriyar hanya kake aika saƙon?
Eh, shine a cikin waƙa, ka sami yarinya a makaranta, ka ba ta waƙa, ka rubuta mata, ka koya mata, ka kai ta studio. Wani lokacin ka kai ta studio ta a buga waƙar, ka kuma sake ta a gari.
Kamar waƙoƙi nawa kai kum?
Eh, gaskiya waƙoƙin da dai suna da yawa, suna da yawa. Ba zan iya kai tsaye ce maka saboda na yi da yawa, an rubuta da yawa ba a buga ba, an kuma buga ma kuma da yawa.
Waɗanda aka buga suka shigo kunnuwan masu sauraro, kamar wanne da wacce da wacce ce?
Eh, gaskiya dai akwai Manzo Jamumi Gaba.
Kai kai wannan waƙar ko kuma kai ka rubuta?
Ni na rubuta ta, na ba Maryam Haruna ta buga, na kai ta studio na koya mata ta buga. Na yi waƙar Halayen Zuciya, na ba Sadiya Ismaila, ita ma ɗalibar mu ce, na kai ta studio kamar inda dai nake. Sannan kuma ma ni na yi Rayuwa Tana Faruwa.
Waƙar Rayuwa Tana Faruwa.
Rayuwa Tana Faruwa da Barin Zance Gargaɗa Harshenka.
Me yasa ka zaɓi isar da saƙonka ga al'umma ta hanyar waƙe?
Eh, ka san shi in mutum yana tunkara al'amari ya sa shi a gaba, tunda mun samu dama tun farko dai mu malaman yara ne na makarantar Islamiyya, kuma dama faɗakarwa ita ce musamman ma ni a cikin malaman ina da wata madda mai suna Tahzibi, kamar ita ce madda ta Tahzibul Akhlaq. Wannan abin ya ƙara min ƙarfin gwiwa akan cewa tunda kuma muna waƙa, Allah ya lamunce min iya waƙar, muna rubuta ta, kawai sai muka ga saƙonnin da za mu isar ya cika makaranta, makaranta ta cika. Me zai hana wannan makaranta ta mu ta Nuruddini saƙonta mu ɗaga shi ya tafi duniya, isamu da isadu da mutanen duniya, bayan ma makaranta da yara da muke. Kuma cikin yardar Allah muna farawa, bana mantawa da ita wannan Fati Musa na fara, na ce zo mu je studio, ga wata waƙa mai suna Rayuwa Tana Faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Aka rubuta mata, aka kai ta, kuma da yardar Allah da yake yarinya ce mai hazaƙa ita ma, kuma ta yi abin baka je yadda ya kyau ba. Ai kun ji ma saƙon.
Na'am.
Yawwa, Malam Shazali.
Waƙoƙinka su ba za a ce musu kai tsaye bege ba, kuma ba za a ce musu kai tsaye waƙoƙi wanda suke da gaba gari ba. Dole suna isar da wani saƙo. Ta ya kake bambanta waƙoƙin da kake rubutawa da sauran waƙoƙi da kuma wanda ake gani bege?
Eh, gaskiya ina iya haɗa su guri ɗaya, saboda zai wahala ko ita waƙar faɗakarwar za ka yi, to za ka ji wani guri kuma wanda zan ware ba na iya yin abin ne ni ban sa yaban ba, saboda kamar shi soyayyar fiyayyen halitta ta yi ƙarfi a zukatanmu. To kuma shi ma kamar bege ne shi faɗakarwar.
Haka.
Saboda aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda yake faɗa cewa bu'istu li utammima makarimul akhlaqi, an aiko ni dan in cika kyawawan halaye. To.
In mu muna yaban, muna dangantawa da cewa in muna begen faɗakarwar, muna danganta da cewa wannan abun shi Annabi yake yi. Dan ma haka muna kaddara cewa yabo muke, tunda halin Annabi muke faɗa.
Na fahimta.
Wannan shine ɗabi'ar mu, amma ba ma bambancewa. Amma akwai wayanda in muka tashi muna yin yaban zalla, kamar in ka kalli ita Manzo Jamu Mai Gaba, ai ita yabo ne a cikin ta, zallan yabo, ba mai wata faɗakarwa a ciki ba. To muna da irinsu da yawa.
Wace waƙa ce tafi ɗaga ƙololuwar darajar waƙoƙinka da kake yi?
A Rayuwa Tana Faruwa mana. Rayuwa Tana Faruwa ai ba wacce ta kai ta karɓuwa a cikin waƙoƙina, babu.
Sai masu sauraro su yi mamaki, wai dama kai ne ka rubuta waƙar Rayuwa, ko kuma a'a, kai ka ba da gudunmuwa ne wajen rubuta waƙar da me ita take yi?
A rubuta ne, ni na rubuta, ita kawai biyawa ta yi, ɗaliba ta ce.
Ba ta taɓa yin wata waƙa ba sai akan waƙar Rayuwa ta buga ta haka a studio?
Kai, ban sani ba dai, ba ta yi ba, ba ta yi ba. Akwai, na dai taɓa zuwa da su studio, don kwanaki ma ni na ma manta, muka yi wata waƙa, waƙar lokacin ana yin aiki direct ɗin nan a studio mai wahala, to aikin bai ma fita ba. Yawwa, amma wannan dai Rayuwa Tana Faruwa ita ce waƙar ta da aka ɗauke ta aka kai ta studio ta buga ta farko.
To me yasa kai baka cika rera waƙa ba, sai dai ka rubuta ka bayar a rera?
Eh, kamar ka san shi harkar buga waƙa hidima ce, hidima ce, abu ne da yake buƙatar kuɗi, yake buƙatar lokaci, yake buƙatar abubuwa da yawa. So idan muka yi wannan wahalar, muka ga cewa kuma an kawo wannan gabas, sai mu ga wane ne kuma za mu a kan wa za mu ɗora saƙonmu kawai ya je inda muke buƙata. Eh, tunda harka ce ta hidimar kuɗi, kaga kuma in aka ce harkar hidimar kuɗi, a musamman a wannan lokacin, ga yanzu ma abin ya ƙara tsada ma ya ƙara canzawa, to tana ɗan bamu mushakka gaskiya.
In ka ce kuɗi, a nawa kuka buga waƙar Rayuwa a lokacin da aka buga ta?
Malam Shazali kenan. Eh, to in ka ji kuɗin za ka ji ba kuɗi ba ne a yanzu, amma a lokacin kuɗi ne mai wahala. Tunda yanzu ma kaga idan ka ba da wannan kuɗin da aka buga waƙar Rayuwa, tunda ita waƙar Rayuwa gaba ɗaya na kashe mata kuɗi ya kai wajen naira 30,000 a lokacin.
Har bidiyo ko kuma iya?
Ba bidiyo ba, a Studio na kashe wajen 10,000.
Iya waƙa.
To ai kuma za ka yi transport, tunda ba mu gayya muke mu tafi studio, kuma duk wanda ya tafi ɗin nan ni ya bi, ni na biya komai, ka biya studio, sannan kuma muna yin abinci ne ma mu tafi da shi, ni na yi abinci, na yi waye, na ɗau nauyin tafiya, na ɗau nauyin dawowa, komai.
Da ka tashi yin waƙar, ta yaya ka riƙa har haɗa abubuwan da ka kalla, kuma me ya saƙonta?
Eh, gaskiya ne, canjin rayuwa na farko dai.
To.
Irin yana daga cikin irin abubuwan da suke bani mamaki, Malam Shazali, yanda yau ni a rayuwar nan zan kalli rayuwa in ce kai, wannan rayuwa sun ta mamaki, in ta ganin cewa komai ya ta'azzara, tsaro, lafiya, tarbiyya, wane ne, komai ya lalace. Daga lokacin da na fara girma, lokacin ina yaro gaskiya, lokacin ni kaina Allah ya sa dai muna da zalaka a wannan makarantar, kuma kaga ita makaranta ce ta babana, mahaifina shine mai makarantar. So ya zamto dole an bani dama da ƙuruciya ina koyarwa, kuma saboda mai ina da kamar karatun da zan iya koyarwa a lokacin. So wannan ibani dama, kamar yadda na gaya maka, ina koyarwa ne tahzibi, shine tahzibi ana nufin faɗakarwa, shine maddata. Wannan zai ta sa na ɗau wani kari da na yi driving ɗinsa, na ciro shi daga mawaƙan wani mawaƙi, wani dattijan mawaƙi, sha'iri ne a garin nan, kowa ya san shi.
Waye?
Wani ne ana Malam Magaji Ɗan Tandu.
To.
Ana wata waƙa, mi ta murna yau daren haifar Muhammadi, rayuwa tana faruwa wucewa take kamar ba a yi ba. Shi kansa in ka ce waƙarsa na canja ba zai gane ba. Amma ina ta yin wannan saboda ni wannan ni na koyi waƙa ne a jikin waƙoƙin mawaƙa. Na iya waƙoƙin Malam Rabi'u, na iya na Rufai Agi, na iya na ɗan 'yan Tandu, na iya na Bashir Ɗan Musa, duk waɗanda duk inda ake majalisi sai na ɓulla na je na kalli majalisi na. So na iya waƙoƙin Malam Magaji 'Yan Tandu. Don haka da ina tarera wannan sai ma na ajiye tasa.
Daga mi ta murna yau daren haifar Muhammadi, kawai sai na ce rayuwa tana faruwa. In ka lura da awan za ka ga mi ta murna yau daren haifar Muhammadi, rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Awan ɗaya ne kawai sai na ɗora kawai shi kuma sauran tunanin kuma sai taɓo abin da yake damuna, ɓangaren mulki, ɓangaren tasowar yaro, tarbiyya, ɓangaren makaranta, ɓangaren rashin lafiya, ɓangaren arziki, ɓangaren mutuwa, ɓangaren rayuwa. Wayannan su ne dai gaba ɗayan rayuwar. Duk inda za a yi tsalle ɓangare kai har ɓangaren iyali ma nasa. Wayannan su ne gaba ɗayan rayuwa. Shi isa duk wanda ijita ita waƙar sai ya rasa ya aka ka tattare gaba ɗayan rayuwa a cikin waƙa ɗaya. Kuma wani abu da zai baka mamaki, ita waƙar Rayuwa Tana Faruwa waƙa ce gaba ɗaya baitukanta ba su fi guda 13 ba.
Gaba ɗaya.
Batta da tsayi, kuma ɗangonta gaba ɗaya bai fi ɗango biyar ba ko huɗu. Batta da tsayi, amma kuma ta tattara rayuwa gaba ɗaya. Bana mantawa, akwai wani Malam Rabi'u Usman Baba ya wata waƙa, Rayuwa Na Gane Babu Hali Mai, kaga waƙarsa ce Rayuwa sunanta, Babu Hali Mai Ɗorewa. Akwai kuma Malam Ala, kaga duk siniyoyi na ne wa'annan, suna da waƙoƙinsu kuma sunan waƙoƙinsu Rayuwa. Ya yi wata waƙa, rayuwa a duniya tana ban tsoro, lamarin duniya rawar 'yan mata, sunanta Rayuwa. Duk kuma sun yi ne kafin na tawa rayuwarsu. Amma da Allah ya sa na fito da tawa, sai Allah ya ɗaukaka ta, ta yi intishari, ya zamto kawai ma ita ake cewa Rayuwa. In an ce waƙar Rayuwa, ba ina nufin fa wai na fi wayancan sun fi ni nesa ba kusa ba wayancan waƙa, amma Allah ya ɗaukaka ita tawa waƙar Rayuwa ɗin fiye da tasu. Wannan kuma godiya ce ga Allah, ta haddusan bi ni'matin lahi ne wanda ake cewa shukur.
Waƙar Rayuwa ka kalli daga haihuwar yaro har zuwa a kai shi har ya girma a kai shi kabari.
Har zuwa ya mutu. Da kuma up and down ɗin da suke tsakanin abun. Ai in aka ce arziki, ba ana nufin kai arziki kawai ka rayu a arziki ba. Akwai gurin da aka yi maganar kuma bayan ba arzikin.
Haka ne.
In aka ce lafiya, akwai gurin da aka yi maganar warkewa. Ai ita duk abin da ta taba sai ta taɓo kuma wanda ba shi ba kishiyarsa. Haka aka dinga ɗora ta.
Akwai baitin da ya baka wahala wajen rubutawa a waƙar Rayuwa?
A waƙar Rayuwa, baitin da ban wahala a wajen rubutawa, eh, akwai baitin da shi wahalarsa sai bayan da na rubuta sai mutane waɗansu suke ɗan challenge, kamar wani guri da na ce ya shugabantar da manya-manya suka yi riƙon suka yi hukunci da gaskiya kuma suka riƙe Allah ɗaya.
gaskiya,
Ko ga su yau kamar ba a yi ba. Wai sai aka ce ya zan ce kamar ba a yi ba, ya zan ce musu wai sun yi abu kamar ba su yi ba?
To suwa kake nufi manya-manya?
Ina nufin sahabatu wanda manzon Allah ya bar musuluncin a hannunsu, kuma wai ake cewa na ce kamar ba su yi ba. Na ce ai kuma kamar ba su yi din ba, saboda yanzu in ka ce wane ne mai kama da su, babu. Abin da nake nufi kenan, wane ne da sai abin yana nuna kamar sun yi, to ai da ka ga masu kama da su, to ba masu kama da su.
To malamai ne suka kalubalance ka akan wannan ko mawaka?
Ne ma A masu ji ne haka, masu saurare.
Ba malamai ba?
A lokacin ma na taɓa samun tambaya ma a wani gidan rediyo, wani ya bugo waya ya ce waya zan ce, farkon hirata da na yi kowa Freedom Radio ne na ya bugo waya yake cewa ya zan ce sun yi kamar basi ba. Na ce aiko kamar basi din ba, tunda yau gashi in aka faɗo ma wani sahabin a cikin sahabban nan na manzo Allah na baya baya ma, in ka ji wani halin nasa sai ka ga kamar bai baɗin ba, saboda ba masu koyi. Eh, ba masu koyin da su.
Ina waƙar Rayuwa ta kai ka, da kai da wacce aka ji muryarta?
Ba inda ta kai ni.
Kamar ya
Ina nan a Ƙofar Wambai kawai, abin da ba inda ta kai ni.
Amma aka ce da waƙar Rayuwa da kai da wacce kuka yi a wancan lokacin an biya muku kujerar umara da hajji da waye da waye da gida. Me gaskiyar wannan zargi, maganganu?
Maisha zalike. Eh, gaskiya ita dai ta je.
To.
Eh, ni kuma gaskiya ban je ba, ba wanda ya bani. Ita ta je maka gaskiya na sani, ko sau nawa ne, sau biyu. Na san ta je maka sau biyu.
To da waƙar ne ko kuma a'a sanadin waƙar ne?
Waƙar ce man. Ita ce waƙar ce, ita ce waƙar ce sanadin waƙar ta yi ta samu maka.
To
Ƙarya ne, ba ni ba a bani ba, ba inda ya taɓa ban maka, kuma baka ga yadda nake son zuwa makan nan ba. Wallahi Allah dai bai kawo ba. Wallahi Ina son je Maka, amma kuma tunda Allah bai kawo ba, kuma ita ne mata murna, ina so ma ta koma wallahi, saboda in dai ta koma, ko mai Allah ya mata dai, alhamdulillah.
To
Ita ma ta sani cewa hasken Zakari Yusuf ne, kuma alhamdulillah ina alfahari da wannan, nima ne mata murna.
To Malam Zakari, waƙa ka dai ta Rayuwa ta je inda baka je ba.
Eh, ta je.
Ka rera masu sauraro mu ji shin, amma kafin ma ka rera, kai ɗin idan ka hau waƙa ne kana ganin ba za ta tafi ba, shi yasa kake ba wa ɗalibanka, ko yaya?
Eh to ai Malam Shazali, na gaya ma tun asali ko mu riyala muke a makaranta, kuma har yau ina makarantar nan, in dai za mu yi waƙa yara muke bawa. Ita kuma Fati Musa tana cikin yaran, tana cikin yaran. Lokacin da aka ɗauko ta ma an mun yi wasu ma sun wuce lokacin su, kuma ba a fara zuwa studio ba. Akwai haziƙai, kuma ita ma tana cikin haziƙan. Kuma yanzu ma haka akwai wasu haziƙan yaran, kuma muna tare da su, muna ba su. Eh, kawai dan ana ba yara ne kuma aka bata.
Amma ya ka kalli yadda waƙar a lokacin da aka yi waƙar Rayuwa, yadda ta yi shura?
Eh.
Ka yi tunanin za ta kai wannan ƙololo darajar?
Eh, ni na ji a raina.
Tun kafin ka yi?
Saboda na saurare ta ba da na dan da na rubuta ta a dakalin ƙofar gidanmu na rubuta ta. Wani abin da zai baka mamaki akan waƙar Rayuwa, da na fidda karin, na daɗe ina yawo haka ina yin ta daka, ina ta tunanin me zan rubuta a ciki. Da na gama tunani, da na zauna, zama ɗaya ne na rubuta ta, zama ɗaya ne na rubuta ta. Abun kawai da ban sa ba sunan mai waƙa ko sunan wacce za ta rera, kawai sai da gama, sannan kuma daga baya na sa shi kafin na bata, da na yanke shawarar cewa ita za a ba.
Ka rera mana baituka guda biyu wanda kake ganin su ne suka fi isar da saƙo a waƙar Rayuwa.
To haka shi ma gado na mulki ake hawa mun gani, waɗansu gada suke, waɗansu kwasiya suke mun sani. Kuma ta yaya ka hau shi wataran komai tsawon zamani, dole a sauke ka ko ka sauka a sake baiwa wani. To in ma ba haka ba, mutuwa ba ta ƙyala wani dan wani, za ka mace kamar ba a yi ba.
Waye kiɗan waƙar Rayuwa da kuka yi?
Eh, Ali Baba ne. Ali Baba ne.
Da kansa?
Wallahi, mai gida ba, ciyawan.
Da kuka gama waƙar, ya gaya ma wani abu akan waƙar da kiɗan?
Ai mun saba da shi ai.
Ina nufin ya ce ma wannan waƙar ta bambanta akan waƙoƙin da kake yi a baya da kuma wanda za ka yi nan gaba, ko yaya?
Eh, ai da yake ita da ita na fara yi.
To, amma ya gaya ma cewa wannan waƙar za ta iya nisa a lokacin?
Ya faɗa mana, ya gane ai, da yake shi ka san babban mutum ne.
A cikin albam ɗin Rayuwa waƙoƙi nawa ne?
A cikin albam ɗin Rayuwa an sa wata Rayuwa Mai Daɗi, da yake da aka tashi da daɗewa an sa waƙoƙi dai sun kai biyar ko shida.
Wace ce ta biyo bayan Rayuwa a ɗaukaka a zamanin a shekarar 2007 zuwa 2000?
A lokacin akwai wata Ɗaha manzo na shugaba na Muhammadi, ɗaha kama ni kar ka bari ni na shawiya.
Sai ka ji ana sosai sosai ko kuma?
Sosai sosai, eh.
To ita kuma wane saƙo take isarwa wannan ta ɗaha?
Ita kuma kaga ta yabo ce ai, amma saƙon shine ana neman ceto da taimako na manzon Allah da haɗarin lahira da kabari.
AMC Hausa, hasken al'umma.